Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabin mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokaci, 'yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku yacca Sayyadi Naziru ɗan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya magantu a game da cece kuce da maganganu da ake ta yi a game da wannan magana da a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya kawo na ilimi na karatu na maganar halaccin mace ta ba da kanta don ta samu abin da za ta ci bisa larura, inda wannan magana ita ce wacce ake ta yi, wacce magana ta cika duniyar social media da kafafe daban-daban. Sayyadi Naziru ya tabbatar da cewa bai kamata a tsaya ana ta cece kuce akan wannan magana da Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya ba, duba da maganar Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari magana ce ta ilimi, inda ya tabbatar da cewa to abin da maganar da ya kamata mutane su cika media da ita shine yaya za a hanyar da za a yi a magance yunwar da ma za ta iya kai ga mace ta aikata wannan barnar, inda ya tabbatar da cewa yunwa, kowa ya san yacce yunwar take damun mutane a Najeriya, abin da za a ci yana ƙoƙarin ya gagari mutane. Baya ga haka, ga matsalolin kidnapping da yake damun mutane. Kamata ya a mai da hankali a dinga tattauna wa'annan maganganu, a ga yacce za a shawo bakin zaren, inda wannan tattauna wannan maganganu zai iya kai ga hankalin gwamnati ta iya ɗaukar ƙwaƙƙwaran mataki akan wannan, duba da yacce mutanen gari suke tattaunawa akan wannan magana da sauransu. Insha Allahu shi Sayyadi ne Naziri yanzu za mu sada ku da shi a ji cikakken bayani daga bakinsa, inda ya yi maganganu da yawa masu matuƙar muhimmanci wanda ya kamata al'umma a tsaya a saurara. A yi sauraro da kallo lafiya.
Salamu alaikum. Haƙiƙa halin da yanzu ake ciki na kidnapping da yunwa da tsadar rayuwa da larura da matsatsi da mutane ke ciki, su ya kamata a rinƙa tattauna yadda za a samo mafitansu. Ya za a yi mai yayi sauƙi a Najeriya? Ya za a yi kayan masarufi, abinci da abubuwan more rayuwa su samu ga kowa, talakawa su ji daɗi. Ɓangaren kiwon lafiya, ɓangaren gyaran hanyoyi. Wannan za mu ci tattaunawa, muna ba shugabanninmu shawarwari, muna jan kunne, muna ɗaukan matakai kala-kala a kai. Ba wai a yi ta tattaunawa kan abin da wannan matsalolin da muke cikin, wato abin da matsalolin ya jawo ba. Wato akwai abin da matsalolin da muke ciki ne ke jawo su. In ka ji an ce mutum yana cikin larura da har zai sa sai ya yi wani abin da bai halatta ba don ya ci abinci ko don ya samu wani abu, wato ya shiga cikin halin ittirar, faman itturra ghaira baghin wala adin. To ai tattaunawan da ya kamata a rinƙa yi, a yi shi akan abin da zai kawar da wannan laruran. Musulunci ya ce a ci mushe in an ji yunwa, in an rasa abinci. To mu rinƙa tattaunawa kan yadda za a magance yunwan mana, kar ma a ji yunwan, bare ma a faɗa cikin laruran. Amma yanzu yawanci mutane suna faɗawa cikin larura da yawa, yanzu abin ya zama ruwan dare saboda tsadan abinci. To mu yi ta tattaunawa kan yadda za a inganta agriculture. Ga wani dazuzzuka nan, me za a yi a inganta noma, a ba wa gwamnati shawara, a ba 'yan kasuwa shawara. Me za a yi gwamnati ta sa hannu a daina tsadan abinci fiye da hankali? Kaga abinci wannan satin naira kaza, wani satin ya tashi ya ninka, kuma in yi tashin nan baya dawowa. Komi an rataya shi da dala, kullum tashi take, naira tana karyewa. To irin wannan za mu ta tattaunawa, musamman malamai. Sai a kaga malamai sun fi 100 a social media suna jayayya, suna tattaunawa kan abin da ba shi ne ya fi muhimmanci ba. Abin da ya haifar da waɗannan matsalolin za ku tattauna a kai. In an ce mace ta je ta yi lalata in ta shiga matsatsin yunwa don ta rayu ta ci abinci, to a tattauna mana akan me yake kawo yunwa a rage shi. Mutane nawa ke kwana ba abinci? Wani tsari za a yi? Ku zauna da manoma, ku zauna da mutanen gwamnati, a zauna da waɗanda abin ya shafa, a ga yadda za a nemo mafita akan wannan matsala, a daina yunwan ma ya yi sauƙi. Ya fi wannan jayayyan da ake. Haka maganan wani su wani Maganan ƙabdu a sallah da sadulu da sauransu, kullum ana ta tattada wasu matsaloli jarirai 'yan ƙanana. Ga nan manyan matsaloli da muke ciki: kidnapping, a shiga gidanka a kwashe ka kai da iyalanka, a shiga gidanka a yi ci zarafinka, ka fita titi a kama ka, a daji a kama ka, a cikin gari a kama ka, a je makaranta a kama yara, ba abin da ba a yi irin wannan. Me yasa ba za mu rinƙa tattaunawa akan wannan ba, akan mimbarinmu, akan shafukanmu? Sannan yanzu lamarin addini ya zama abun wasa, ba ma ka iya bambance malami da wanda ba malami ba, amma ba za su iya bambancewa ba. Sai wannan ya faɗa, wannan ya ƙaryata shi saboda saɓanin fahimtarsu. Sai ga ana magana akan fiƙihu, wanda bai san komi ba a addini yana tsoma baki, bai san fiƙihu ba, bai san usul ba, bai san luga ba, kuma yana magana shi zai bi kitabu was sunna. Ina za ka san kitabu was sunna baka bi hannun malamai ba? Ai malaman fiƙihu da malaman usulul fiqi da malaman luga, duka waɗannan ilimomi sun ƙirƙiro su ne saboda a fahimci kitabu was sunna da kyau. Amma in ka tafi kitabu was sunna kai tsaye, ba za ka iya fahimtar komi ba, saboda kitabu was sunna da larabci ne, da ka je ka san ilimomin larabci a hannun masana ilimi. Usul an ƙirƙiro shi ne don a iya kafa dalili a cikin kitabu was sunna, to baka san shi da kyau bare ka iya kafa dalili, bare ka fahimci kitabu was sunna. Fiqhu an fito da shi ne daga kitabu was sunna don a sauwaƙe wa mutane addini. To kai baka je ka fahimce shi ba, bare ka iya yin fatawa, bare ka iya fitar da hukunci. Kai ka aza addini shine kawai in an maka tambaya ka jawo aya ko hadisi. To ai akwai hukunce hukuncen da ba su da aya ko hadisi, ana fitar da su ne ta hanyar ƙiyasi ko ta hanyar ijma'i ko wani salo wanda malaman usul suka shimfiɗa, wanda za ka iya fitar da hukunci ba tare da aya ka ganta ƙwararro ba. Ba komi ne ake yake da nassi ba. To amma mutane wanda ba su je makaranta duk ba su san wannan ƙa'idodin ba. Shi yasa addini ya zama kayan wasa, ya zama kayan ƙwallo. Kowa kawai a fejin shi zai fito ya faɗi abin da ya ga dama. Malami ya yi magana, wani jahili wanda amma sun aza malami ne ya zo ya masa raddi, shi kenan haka aka bar mu. Bayan ga can matsalolinmu nan ana fama da yunwa da talauci da rashin tsaro. Mu ba gwamnatoci shawara, suna kunnen suna buɗe ne. Mu ba wa jami'an tsaro shawara, mu ba wa mutane shawarwari yadda za mu samu ma yunwan ma a fita daga ciki, tsadan mai da tsadar rayuwa. Mu tattauna akan wannan kullum ya zama shine topic ɗinmu, ba maganan ƙabdu ko sadulu a sallah ba, ko maganan mace za ta iya yin zina ko ba za ta iya ba in ta ji yunwa, ko wannan ƙananan abubuwa ne. Tattaunawa akan su ɓata lokaci ne. Shekaru an daɗe ana yi tun zamanin su Banu Umayyatan na aka shagaltar da malamai da ƙananan abubuwa saboda a bar gwamnatoci su yi ta zaluncin su. Ya kamata mu wuce mu waye akan wannan. In mutum ya tambaye ka mace ta yi zina, ta yi zina saboda larura ta ci abinci ya halatta, sai ka ce masa me ya kawo laruran, sai a tattauna ka yadda za a kau da laruran tukunna. Ba wai ya zama matsaloli ƙanana ana jawo mu cikinsu suna shagaltar da mu daga manya-manyan iyayensu ba. Manyan matsaloli za mu tattauna. Salamu alaikum.
To alhamdulillah ‘yan uwa, Sayyidi Naziru Sheikh Ɗahiru Bauchi kenan a yayin da ya magantu a game da cece kuce da mutane da ake ta yi, ake ta yama ɗiɗi da magana a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari. An ji yacca Sayyidi Naziru ya tabbatar da cewa kamata ya a tsaya a yi dinga maganganu akan yacce za a yi a magance yunwar, tunda kowa ya san yacce mutane suke fama a Najeriya, tsadar rayuwa, mutane da yawa suna zama da yunwa, tare da kuma matsaloli na rashin tsaro na kidnapping da sauran abubuwa da yake damun mutane. Wannan shi ya kamata a dinga tattaunawa ta yaya ma za a samo bakin zaren a ɗinke wannan ɓarakar, bare ta kai ga har ta kai matakin da mace za ta iya yin wancan abun, za ta iya aikata waccan maganar, waccan larurar ta zina don ta samu abin da za ta ci, da sauran maganganu da shi Sayyidi Naziru ya yi. Allah ya saka da alheri. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan addinin Musulunci. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.